Shugaban Faransa ya jaddada adawa da sake tsugunar da Falasɗinawan zirin Gaza. Barazanan hari ya sa an rufe wasu makarantu a birnin Duisburg na Jamus. An kuɓutar da jami'an gwamnati daga hannun mayaƙan Al-Shabab a Kenya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana nasa adawa da shirin tuge domin sake tsugunar da Falasɗinawa na dindindin daga zirin Gaza. Ya ce sun yi watsi da tar da korar jama'a daga yankinsu na asali da duk wata mamaya da ake shirin yi wa Gaza da yammacin gabar kogin Jordan bayan ganawa da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi a birnin Alkahira. Shirye-shiryen mamaye zirin Gaza ko yammacin kogin Jordan ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa, in ji Macron. Bisa la'akari da tsare-tsaren da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a watan Fabrairu na sauyawa yankin fasali. Kalaman Trump, wanda ya ba da shawarar sake tsugunar da Falasɗinawa miliyan 2 mazauna zirin Gaza, ya samu martanin fushi a tsakanin ƙasashen Larabawa. Bugu da ƙari, shugaban na Faransa ya kuma soki sake ɓarkewar rikici a Gaza bayan ƙarewar wa'adin tsagaita wuta na makonni 6 a farkon wannan shekara da muke ciki. Hukumar tsaron farar hula ta zirin Gazar dai ta bayar da rahoton mutuwar akalla mutane 12 a wannan rana ta Litinin a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai a faɗin yankin na Falastinu, a yayin da harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila shekarar 2023 ya shiga wata na 19. Harin baya-bayan nan dai wani ɓangare ne na sabbin hautan watan buɗe wuta na Isra'ilar wanda ke ƙara ta'azzara a daidai lokacin da Prime Minister Benjamin Netanyahu da ke birnin Washington a yanzu ke shirin tattaunawa da shugaban Amurka Donald Trump a karin rikicin na Gaza. Wani hari ta sama da aka kai kan wani tanti da 'yan jarida ke amfani da shi a wani sansani na 'yan gudun hijira na wucin gadi a kudancin na Gaza ya kashe mutane biyu, in ji kakakin hukumar tsaron farar hula Mahmud Basal. Ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Hamas ya ce an kashe ɗan jarida Hilmi Dal Fakwa, wanda ke aiki da wani kamfanin dillancin labaran yankin, a harin da aka kai a birnin Khan Yunis. A tsakiyar Gaza kuwa, Basal ya ce wani harin na Isra'ila da aka kai kan gidaje uku a Darar Balak ya kashe akalla mutane bakwai. Fadar gwamnatin Kremlin ta ce har yanzu shugaba Vladimir Putin na goyon bayan shirin sasantawa da yankin Ukraine a yaƙin Ukraine, amma akwai ayoyin tambaya a dangane da yadda hakan zai kasance. Tun bayan hawansa mulki, shugaban Amurka Donald Trump ya yi yunƙurin ganin an tsagaita buɗe wuta a cikin gaggawa tsakanin Moscow da Kiev, amma gwamnatinsa ta gaza cimma wata nasara duk da tattaunawa da ɓangarorin biyu. A halin da ake ciki dai, Trump ya bayyana takaicinsa a dangane da yadda wata tattaunawar ke tafiyar hawainiya. Shugaban na Rasha dai ya yi watsi da shawarar haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Ukraine na tsakaita buɗe wuta ba tare da wani sharaɗi ba. A hannu guda kuma, Kremlin ɗin ta gindaya sharaɗin amincewa da shawarar sasantawa da Amurka akan tekun Bahrum, amma sai ƙasashen yamma sun cire wasu takunkumi da suka ɗora mata. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Fiye da makarantu 10 ne suka kasance a rufe a birnin Duisburg da ke yammacin Jamus a wannan Litinin bayan samun saƙon barazanar masu tsauran ra'ayi. An rufe makarantun sakandare guda 17 wanda ya shafi ɗalibai kusan 18,000, kamar yadda mai magana da yawun hukumar gudanarwar yankin ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA. Hakan ya biyo bayan wata wasikar da hukumar gudanarwar makarantar sakandare da ake kira Gesamtschule da ke tsakiyar birnin na Duisburg ta samu a ranar Juma'a mai ɗauke da barazanar masu tsauran ra'ayi da dama, kamar yadda 'yan sanda suka shaidar. Wanda ya aika saƙon, wanda har yanzu ba a san kowane ne ba, ya yi barazanar yin mummunan aika-aika a makarantar a ranar Litinin. Daga nan kuma makarantar ta sake samun wata wasikar a jiya Lahadi, wanda kuma ya ƙunshi barazana, amma a wannan karan kan sauran makarantu da ke yankin baki ɗaya, in ji sanarwar 'yan sanda. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Kenya Kipchumba Murkomen ya bayyana cewa an kuɓutar da wasu jami'an gwamnati guda biyar daga hannun waɗanda ke tsare da su, watanni 2 bayan wasu da ake kyauta zaton masu tsauran ra'ayi ne suka yi garkuwa da su a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton 'yan ƙungiyar Al-Shabab da ke da alaƙa da Alka'ida ne sun yi awon gaba da dakatan ƙauyuka da gwamnati ta a gunduwar Mandera kusa da kan iyakar Somaliyar, inda 'yan ta'addan suke tun a cikin watan Fabrairu. Kafofin yaɗa labaran Kenya na cikin gida sun shaidar da cewar mayaƙan na Al-Shabab sun ɗauki dakatan ƙauyukan guda biyar Ta kan iyaka zuwa cikin Somalia kafin a cimma nasarar kuɓutar da su a wannan rana ta Litinin. To masu sauraron mu, labaran duniyan kenan. Abdulkarim, gare ka.
To a gaishe ki Zainab Muhammad Abubakar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku je da 'yan siyasa da ma sauran al'ummar ƙasar Gini Conakry ke bayyana shakku kan batun yiwuwar zaɓen raba gaddama da gwamnatin ƙasar ta tsayar da ranar gudanar da shi. Akwai shirin mutum da duniyar sa da kuma labarin wasanni. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. Masu zanga-zangar kiran mayar da jihar Rivers kan turbar demokuraɗiyya tsantsa gami da masu ikirarin Take It Back Movement sun yi aron gama da jami'an tsaro waɗanda suka fesa musu haƙi mai sa hawaye tare da harbi a ƙoƙarin na tarwatsa su a birnin Fatakwal. Duk da cewa sun ce zanga-zangar ta lumana suka shirya, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
They are shooting at us. Look at them. They are shooting at us. They are shooting at us. On the instruction of Tinubu. On the instruction of Tinubu and Nyesom Wike. They are shooting at us. Yes. Let them kill us. No problem.
Wannan mai magana ne a cikin 'yan zanga-zangar da kuma ke rantawa a nakare, wanda kuma ke cewa suna harbin mu bisa umarnin Tinubu da Nyesom Wike. Ba ma tsoron ku kashe.
Of Tinubu, on the instruction of Tinubu and Nyesom Wike. They are shooting at us. Yes. Let them kill us. No problem.
Wannan zanga-zanga dai ɓangare biyu ce ta gudana a jihar ta Rivers a yau. Akwai 'yan ɓangaren ƙungiyar Niger Delta Congress da ke da wakilcin jihohi shida na yankin Niger Delta, sannan kuma da 'yan ƙungiyar kwatar 'yanci ta Take It Back Movement, kuma dukkaninsu sun fara zanga-zangar ta yau ne kan da lalle shugaba Bola Tinubu ya dawo da mulkin demokradiyya a jihar Rivers ta hanyar dawo da Sim Fubara kan kujerarsa, tare da cewar kafa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers baya kan doka. Sannan kuma ita ƙungiyar ta Take It Back Movement ta faɗaɗa zanga-zangar ta zuwa faɗin Najeriya, inda take adawa da salon mulkin gwamnatin APC ƙarƙashin Bola Tinubu, da kuma nuna adawa kan dokar nan ta Cyber Crime Act mai tarnaƙi ga masu kare kaina a kafar intanet, game ma da hana jama'a faɗar albarkacin bakin su kan al'amuran ƙasa. Tun safiyar yau din ne dai 'yan zanga-zangar suka fara taruwa inda suka sanar tun farko, wato filin nan mai tarihi na Isaac Adaka Boro Park da ba nisa daga gidan gwamnatin jihar Rivers, inda kuma suka fara ɗauki ba daɗi da jami'an tsaron 'yan sanda, da ma aka fara jin harbe-harben bindiga, wanda hakan ya fara tarwatsa jama'a masu zanga-zangar da ma 'yan jarida. Tun gabanin yau din ne ma babban sufetar rundunar 'yan sandan Najeriya ya buƙaci da 'yan zanga-zangar da su sauya ranar ta zanga-zangar da suka ce ta lumana, ganin cewar wannan rana ta zo daidai ne da ranar bikin 'yan sandan Najeriya da kuma ake sa ran baki daga ciki da wajen ƙasar za su hallara. Amaye King Amaye shine shugaban ƙungiyar ta Take It Back Movement a jihar ta Rivers, da ta haɗu da ƙungiyar Niger Delta Congress don zanga-zangar ta yau.
We are here today to protest.
Ya ce mun fito don zanga-zanga kan dokar nan mai hana mutane sakat a dandalin intanet ta Cyber Crime Act, da batun saka dokar ta ɓaci a jihar Rivers, game da hana jama'ar Najeriya faɗin albarkacin bakin su a al'amuran ƙasa. Amma kuma jami'an 'yan sanda sun kasa sun tsare don hana mu 'yancinmu na yin wannan zanga-zanga, hatta 'yan jarida da suke tare da mu don bayyana wa duniya labarin na yau an tarwatsa su. Amma kuma za mu dage kai da fata don ganin wannan zanga-zanga ta samu nasara ta yadda za a ji muryar jama'ar jihar Rivers.
Who are here to cover us. But in spite of that, we are determined to March and Rivers people will March and their voices will be heard.
Rundunar 'yan sanda dai tuni ta fara bayyana cewar ta yi ƙoƙarin daƙile wannan zanga-zanga a jihar ta Rivers, inda ma jagorar rundunar sintirin 'yan sanda a sassan birnin na Fatakwal ke bayani cewar ko'ina lafiya kalau. Yana cewa ne ga mu akan titin Aba Road kusa da babbar sakatariya, ba 'yan zanga-zanga a nan, ko'ina lafiya kalau, kuma kowa na tafiyar da harkokinsa cikin kwanciyar hankula, kuma jami'anmu na nan cikin shirin ko ta kwana. To yayin da jami'an 'yan sanda ke kirarin sun tarwatsa dandazon 'yan zanga-zangar, su kuwa 'yan zanga-zangar na cewar ne za su sake ɗamara don ganin ba a samu naƙasu a zanga-zangar ta yau ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu ne muna kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, inda duk da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta janye gayyatar sarkin Kano don amsa tuhuma kan batun hawan sallar Idi da ya yi, har yanzu batun na ci gaba da janyo cece kuce, inda mutane ke cewa rundunar 'yan sandan ta amince da aikinta na kare rayuka da dukiyoyin jama'a, ta kuma musguna mutanen da suke da saɓani da gwamnatin tarayya. Mutanen na cewa an halaka mutane da dama a sassa daban-daban na ƙasar a daidai wannan lokaci.
Amma ba su aika kowa goron gayyata ba. Wakilinmu na Kano Nasiru Salisu Zango ya yi mana da ƙarin bayani.
Cikin ƙanƙanin lokaci rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi amai ta kuma lashe abinta bayan da ta saki sanarwar cewar ta janye batun sammacin da ta aikawa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu domin amsa tambayoyi kan sarƙaƙiyar batun hawan sallah da ya gabatar. Wannan takardar sammaci da rundunar ta janye na ci gaba da jawo cece kuce a faɗin Najeriya, inda mutane ke mamakin yadda rundunar ke ci gaba da jagwalgwala ayyukanta ta hanyar zama 'yan amshin shatan wasu 'yan siyasa. Masu fashin baki dai na mamakin yadda rundunar ke balo koko kan wannan lamari daidai lokacin da ake ta samun asarar rayuka a sassan ƙasar daban-daban. Ibrahim Ado Kurawa masani ne kan harkokin masarautar Kano kuma mai fashin baki kan lamuran yau da kullum, ya bayyana cewar sammacin wani mataki ne na musgunawa masarautar Kano wanda yake ganin sa a matsayin takalar fada.
Dalili ko shine abubuwa da yawa suna faruwa wanda sun fi wannan nauyi, ba a taɓa gayyata wani sarki ba a Najeriya. Kuma a nan Kano kowa ya san yadda abubuwan da suke faruwa da rigingimun 'yan daba, amma 'yan sanda sun kwashe mutane da za su yi aiki su maganin 'yan daba sun kai sun ajiyewa Aminu Ado Bayero. To saboda haka kaga wannan abu ne a maimakon su yi aikin su kawai su me suke so, dole sai sun ci zugunawa sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Shi yasa gaba ɗaya duniya ta yi ca akan abun kuma aka nuna cewa wata ajanda ce ta siyasa. Yanzu an kashe mutane a Filato sama da mutum 50, wa aka gayyata Abuja? Shugaban 'yan sanda ya tura ma DIG ya je ya binciki wannan. Gwamnan Zamfara kwanan nan ya yi magana cewa ga ana sakin mutane bandits an kama sai a ba da su beli. Inspector General na 'yan sanda ya tura a binciki wannan 'yan sandan.
Sai dai kuma a ra'ayin da Tehu Zagetso, masanin harkokin tsaro kuma mai fashin baki kan lamuran yau da kullum, ya ce babu laifi dan 'yan sanda sun gayyaci mutum kan wata tuhuma matuƙar ba yana da silken kariya ba. To amma fa ya ce salon gayyatar da aka yi wa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna alamun akwai lauje cikin naɗi.
Tun farko su 'yan sanda sun ce sun hana a yi hawa, kuma amma tare da jami'ansu da kulawarsu da ba da kariya ga shi Sunusi Lamido Sunusi, ya hau kan doki ya yi zagaye kuma ya yi hawa irin wanda aka ce kada a yi. Saboda haka ai inda gaske ake yi tun daga farko, tun daga nan ya kamata a ce ba a bari an yi hawan ba, ba wai abin da ake ce wato ihu bayan hari ba. Wannan ina ganin gaskiya akwai lauje cikin naɗi tsakanin ita kanta hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da hukumar 'yan sanda ta ƙasa.
Daga fuskar doka kuma mun tuntuɓi barista Abba Hikima Fagge, lauya da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano, wanda ya bayyana cewar a doka babu wanda ya gagari gayyatar 'yan sanda. Sai dai abin da ke haifar da rudani shine yadda 'yan sandan ke mayar da kansu kyan wallami ko 'yan amshin shata.
Babu wanda ya wuce doka, kowa zaman doka yake yi, kuma ka iya cewa doka ce ma ta kowa da kowa. Saboda haka dan an gayyaci sarki ko wani babban malami ko wani babban shugaba domin ya je ya ansa wata tuhuma da ake da ita a kansa, to wannan ba laifi ba ne. To amma sai dai idan ka kalli kuma abin ta ɗaya ɓangaren, sai ka ga cewa su mutanen da aka bawa wannan ƙarfi na su gayyaci mutum komin girmansa komin darajarsa, idan ya zama jama'a suna kallon 'yan sanda a matsayin suna da ɓangare ko kuma sun zama kamar wasu 'yan siyasa ko kuma suna yin wasu abubuwa da wata niyya, to yanzu waccan kuwa da aka ba su sai ya zama cewa wato ta lalace. Sai zama suna ganin cewa idan sun yi amfani da ita ma sun yi ba daidai ba. Amma wato a zahirin gaskiya, inda 'yan sanda su tsaya a tsakiya, ya zama ba sa kowane ɓangare ko kuma ba a kallon suna kowane ɓangare, to da bana jin akwai wani mutum da zai zama cewa sun ba da umarni bai bi ba.
Yanzu haka dai wannan batu na ci gaba da jawo cece kuce a Najeriya, musamman ma yadda rundunar ta ce jami'anta daga Abuja za su je har fada domin ɗaukar bayanan mai martaba sarki, lamarin da shi ma wasu ke kallon sa tamkar raini ne ga kimar masarautar. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram har ma da wasu tashoshin FM da ke zama abokan hulɗar DW Hausa a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. A jamhuriyar Nijar ta tabbata cewa an zaɓi harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa baki ɗaya bisa amfani da ƙuduri mai lamba 12 na kundin tafiyar da tsarin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar. Ƙudurin kuma ya nuna da cewa wato haka zalika ƙudurin ya nuna da cewa harsunan Faransanci da Ingilishi za su kasance harsuna na aiki a ƙasar. Da dai al'ummar ƙasar suka shiga cece kuce da ma muhawara kan wannan batu.
Musamman ma a shafukan sada zumunta. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto a kai.
Babban zaman taro na ƙasa ne dai ya ɗauki wannan mataki da aka saka a cikin kundin tafiyar da harkokin mulki na ƙasar ta Nijar a ƙuduri mai lamba 12, inda aka yi batun harsuna da ake amfani da su a ƙasar ta Nijar da suka hada da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Tagadalci, Tamajak, Tasawak, Tubanci da kuma Zabarmanci. Sai dai ganin yadda Hausa ke a matsayin harshen da aka fi amfani da shi a faɗin ƙasar ta Nijar ya zama na harshe na ƙasa a halin yanzu, yayin da Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsuna na aiki. To ko me hakan yake nufi? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa.
Ba yana nuhin fifita harshen Hausa ba ne bisa ga sauran halussa. A'a, manuhol shine harshen da an ka hi unhwani da shi a cikin ƙasa. Ko da ma a ce ta fannin kasuwanci ne, ko da ma a ce ta fannin zamantakewa ne. Kenan yana da kyawu mutane kada su jahilci manuhar.
Tun da ya fitar wannan labari yayin da aka wallafa shi a jaridar ƙasa, mutane suka yi ta yaɗa wannan ƙuduri na 12 wanda ya magana kan harsunan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. To ko hakan ba zai haifar da wata rashin fahimta tsakanin ƙabilun ba? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Dikko Abdurrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram.
Wannan ba zai iya kawo wani cikas ba, bai iya ɓata zamanmu, bai iya sa kuma yau a ce an fifita wani yare saboda wata manufa. A'a, Hausa in kun ɗauka yau Nijar kashi 80 cikin 100 duka al'ummar Nijar suna jin Hausa. Kuma ba wai dole ne ba a ce kai dan kabila ka Bahaushe ne kake jin wannan yaren. Yawan al'umma da kuma aikin da ake da ita cikin kasuwanci shine yake ba da dama a ce wannan yaren gwamnati ta sa hannu a kan shi na cewa shine yare na ƙasa.
Da yake magana kan wannan batu, ɗan jarida kuma masanin kimiyyar harsuna Barau Arzika ya ce idan aka yi la'akari za a ga cewa Hausa a yanzu harshe ne da duk sauran ƙabilu ke amfani da shi a fannoni daban-daban. Sai dai kuma ya ce babban abin da ke da muhimmanci shine darajanta harsunan ta hanyar amfani da su, musamman ma daga magabata.
Kada ya zamanto ba a son kare sai rasa rani, ma'ana ya zamanto a ce ba za a yi amfani da Hausa ko da Zabarmanci ba sai in ana son a isar da wani saƙo na siyasa. A'a, ya zamanto mu'amala yau da gobe a matsayinka na magabaci, shugaban ƙasa, wani minista, wani ɗan majalisar dokoki, wani babban darakta da sauransu suna amfani da waɗannan harsunan namu domin yin duk wasu bayanai da su da al'ummarsu. Ya kamata ya zamanto an ƙara ɗaukaka su waɗannan harsunan a cikin makarantun boko wajen koyar da su, a cikin kafofin yaɗa labarai ya zamanto an ba su matsayi na musamman.
To koya su al'umma suka ji da wannan batu? Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar fulla ta Saidal Bar da Ashe Nijar, ya ce sai fa an so ne batun zai iya kasancewa cece kuce.
Saboda ni nan da ke ma magana, ni nan ba san waye ne, amma kaga na lakanci Hausa kamar jakin Kano. A Niger, majoritin al'ummar Niger da inda kuka duba kuka gani duka Hausa ne ake. Kenan da an ce an ɗauki Hausa ya zama sashe wanda za a sa a gaba a ƙasar Nijar, ai ba matsala ba ce. Kuma alhali Nijar kun duba kun gani duka al'ummomi duk a armu juna.
Abin jira a gani dai shine yadda akasarin 'yan takarda da suka yi watsi da harsunansa na gida suka fifita na waje za su fuskanci wannan sabuwar tafiya ta baiwa harsunan na gida babban muhimmanci a cikin mu'amala ta yau da kullum. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To nan kuma gwamnatin mulkin sojan Gini Conakry ta ayyana ranar 21 ga watan Satumba mai zuwa matsayin ranar da za a yi zaɓen raba gardama na sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. To sai 'yan siyasa da ma al'ummar ƙasar na bayyana ra'ayinsu mabambanta. A yayin da wasu ke kinin za a yi zaɓen a ranar da aka bayyana, wasu kuma ke cewa zancen ne irin zancen nan ne na 'yan matan amarya. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Rashin cika alkawuran shirya zaɓe a cikin hanzari domin mayar da ƙasar akan tafarkin demokaradiyya da Janar Mamadi Doumbouya ya yi, ya rage wa matakin da gwamnatinsa ta ambata na shirya zaɓen raba gardama don zaɓar sabon kundin tsarin mulki armashi. Hasali ma 'yan siyasar ƙasar da dama na daga cikin waɗanda suke shakku a kan ranakun zaɓen da ma mutunta alkawuran da gwamnatin ta ɗauka na ranar 21 ga watan Satumba, ranar da za a yi zaɓen na raba gardama. Guda daga cikin 'yan siyasar shine Mamadu Maladoba, kusa a jam'iyyar Model da shugabanta Aliyu Ba yanzu hakan yake tsare a gidan yari, inda yake cewa akwai matuƙar wuya Janar Mamadi Doumbouya ya cika wannan alkawari.
La date ne peut pas être tenable parce que préalable.
Ya ce ranar da aka ayyana a matsayin ranar zaɓen raba gardama abu ne mai matuƙar wahala a cika alkawarin, Saboda lokutan da za a yi zaɓukan lokuta ne da ake daidai da damana. Saboda hakan abu ne da za a yi amfani da shi ta wannan gaba domin soke zaɓen ko ɗage shi. Wannan kuma guda ne daga cikin wasu sale-sale na ƙara makarewa kan madafan iko.
De dire on va reporter. Une manière aussi de s'éterniser au pouvoir.
Da amma kuma ɗan siyasa Abdullahi Kuroma na jam'iyyar RRD, wato Rassemblement pour la Renaissance et le Développement, duk da yake yana kila wakala na.